Jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin shirinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Ni ce dai taku Sa'adatu Lawal.
A yau kuma za mu tattauna ne akan mahimmanci da abokananmu, rawan da suke takawa a cikin sana'ar da muke yi gaba ɗaya. Sannan kuma za mu kawo wasu topics, insha Allah za mu tattauna, da fatan za ku ji daɗi.
A yau muna tare da babbar baƙuwanmu wacce ita business woman ce, ma'ana 'yar kasuwa ce. Tare da mu muna da Maryam Hanami, wato CEO na Hanami NG Nigeria kenan.
Inda yanzu ma rigan da na saka daga wurinta ne, ita ta ɗinka su. Barka da zuwa.
Barka mu dai, salamu alaikum.
Alaikum salam. Da.
So, sunana Maryam, ina da brand ina na fashion designing. Muna yin ready to wear ɗin mata, muna kawo ready made ɗin mata, muna kawo abaya, muna kawo lafaya and what not. Duk dai kayan mata, kayan saka mata, gyaluluwa and everything. So, for me dai, friends ina, we're going to start from beginning. Lokacin da na fara, my friends were not supportive gaskiya. So, sun fi son su yi patronizing named brands, manyan brands, da akan su yi naka, because obviously a lokacin nan
suna ganin kamar Maryam ce ai.
Maryam ce, Hanami ce, irin abin nan. So, and the fact that kuma da na fara din, they were actually, they're cheap. Har yanzu they are cheap ɗin, but a lokacin nan, because the little resources da ke hannuna, kuma ni nake ɗinki, so ba na ƙara cost ɗin teloli da wani
Kin fara yanzu ba za ki iya.
And maybe a lokacin baki da shago.
Yeah, ba a gidanmu nake yi, ni nake ɗinki na, zan je kasuwa in siyo, kuɗin mota ba zan saka a cikin cost ba.
Kawai iyakan kuɗin da kika san kin sai abu ki sai da riga, kada ya zama baki a zama kawai.
Kawai ni kawai ne in sai da riga. Yes, kawai dai. So a lokacin, no, ba za su yi ba gaskiya. In fact, it was so bad that sai ya zo ya zama outsiders su ne suke siyan kayan.
Mutanen waje.
Mutanen da ban sani ba suke siyan kayan. So gradually dai, with time and persistence, because na ƙi in daina. Abin da nake so ne, na ƙi in daina.
Dama sometimes ni abin da nake tunani, idan sun yi maka haka, suna tunanin kamar jikinki zai mutu.
Sanyi sai in bari.
Za ki iya ki ce, "Okay, bari kawai in haƙura, saboda wannan abin ai na kusa da ni ma bai yi patronizing ɗina ba, saboda me zan ci gaba?"
True.
Amma kuma shi daman kasuwanci kana fara shi ne saboda kana ka ɗauke shi sana'a, ba wai ka fara shi bane ba saboda iyakan mutanen da ke kusa da kai.
Kin san me, a lot of mutane da suke fara business yanzu ko they don't understand concept ɗin abin. Yawancin mutane, yawancin online business owners, zaki ga suna yin business ne don a ce CEO, a ce I own abu, ba wai saboda ina da passion ba.
Suna son yin abu.
Saboda in har I don't have the zeal ko passion to do it, yau in na zo aka min dariya, gobe zan ce "Ba zan yi ba."
Passion. Ba zan ma sake ba."
Kin gaji.
Eh, but for me,
Saboda kina da ra'ayin abin.
Ni one time akwai wanda ta ce min, "Gaskiya I can't wear this, is cheap." Ko a jikina.
Amma kuma za ta iya ta je ta saya a wani wuri.
Kuma shi ɗin ne dai kila ma kuɗin ɗaya ne, fabric ɗin, but saboda ba Maryam ce ta yi ba, maybe wani big brand
The the yadin, komai.
Tana da shago at the time.
ne suka yi, ita ce.
Ko kuma ni personally, kwanakin baya ina jin haushi, akwai wasu abubuwan da suka faffaru, sai kawai sai na lura wata ce a social media ina shiri da ita, zaki ga duk sanda zan sa abin kasuwanci na za ta yi reposting, ko ban tambaye ta ba za ta yi reposting. Sai sister na ta ce, "Kai, wance gaskiya tana ƙoƙari, tana miki reposting kullum." Na ce, "Wallahi ina gani," but sai na ce ni akwai waɗanda suke jikina da ina gani suna yi wa waɗansu mutane, amma ni ba za a yi min ba.
Kin san ko idea ɗin
Kila ma mutanen da suke yi ma wa ma ba sa ma acknowledging, ba sa appreciating.
A lot of times.
Ba su ma san suna yi ba, ko shegan like ɗin nan ba za ki ga mutum ya ce yayi.
Gane? Ba a yi. Funny thing in abin da ba sa ganewa is that ko you don't have to patronize me to support me. One thing they don't understand kenan, repost my work.
Shikenan.
Ba ni da kuɗin siyan bubun ki Hanami, amma a Sali ki siya bubun Hanami. You've done the job. Kin gane?
Ba ma sai Ba ma sai ka faɗa ba, just repost.
Just repost.
Wani saboda kai reposting, kai ka saka, Allah zai gani ya ce, "Oh, bari in yi DM, bari in sai kai kaza."
And
Balle ma idan ka siya, misali yanzu Kin siya, ba wanda ya san nawa kika siya riganki, babu wanda ya san ina kika siya, amma rigan ta yi miki kyau. Za a ce, "Kai, ina kika siya rigan?" "A'a, ƙawata take yi, wacce wacce." Kin taimake business ɗinta. Amma in baki siye nata ba, kin je kin sai wani, maybe ma wanda kika siya ma ba zai wa mutane kyau ba ko wani abu. So and kuma one thing da support na ƙawaye, misali idan kina sai da abu, ban ga waɗanda suke kusa da ke suna siya ba, me yasa ni ma zan siya?
Siya,
Zan ce, "Oh, wacce ma da take kusa da ita ma
bata ma siya ba, sawa take yi
Ni kin ga
ba da shi take
ba.
Ba na yin modeling, babu.
amfani ba.
Ba kya tallan.
Ba na biyan model su yi mun modeling, ba na yi. And one thing I've realized is that people are connected to the brand and the person representing the brand itself. So in a situation where you have a brand that kamar na kowa ne, kana yin abunka, if support in ya zo ne within your circle, za a gane cewa, ah, this brand, the little like community of our own in nan, wai bo za ka je ka ɗauki fuskokin mutane da ba a sani ba, ka je kana ɗaukar riguna as an business owner kina kana yin boxes kana kai wa influencers is good. I get it, I understand.
PR.
Kowa yana da yake nashi, but ni Da kan ɗauki kayana in ba ma influencers, gwara na yi packaging ɗinsu na ba wa ƙawayena.
Yana da hanya da yake.
And I have my reasons for that. That community, the idea that you feel it's homey. No, ba wannan mutumin da I can't relate to da nake gani kawai a screen ba.
Baka ma san shi ba.
A ai wannan na san ta, friend ɗin kaza ce, kaza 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 ce. So if we come together ko and we help our own, kayanmu, kayan yan uwanmu, it doesn't have to be kayan sakawa, abinci, cake, Komai.
Komai. Duk abin da kasancewa mutum yana yi saboda
Cake.
Yana yi kuma na kusa da kai ne.
ya samu.
Sosai sosai. Za ka iya fita ka je Gusto, for example, wani restaurant mai
Za ka yi hoto, za ka gama, za ka saka.
Kusan 50,000 a sitting ɗaya, but friend ɗinka tana yin shinkafa da kaza a gida da salad, dubu uku, 4,000, you will never
Ba ki iya. Ba za ki yi patronizing
buy.
Kuma abin ciwo is idan suna so na kyauta koko suna son abu urgently, ayya, Maryam Hanami tana sai da riga, bari in kira.
Ana kira na gobe Ana kira na gobe sallah a ce ma, "Hanami, dan Allah Hanami, ina son riga." This is the person da lokacin da na yi dropping Eid collection ba za ta yi liking ba, ba za ta yi reposting ba, ba za ta ce nawa ne ko ba za ta ce ba, but because dead end ne, babu inda za
Babu yanda za ta yi.
Maybe an yi failing ɗinta a wani wuri
Kuma an yi failing into obviously a wuri. So the best thing to do is, ai Hannami ce, ƙawata ce, Hannami, dan Allah da Annabi da ina yi, a ƙawata ce, zan kashe kaina. Akwai sallan da ranar sallah ina aiki, I think lokacin bani da tailors, uncle ina ne, so uncle ina ya tafiya, so I was the only person. I made 72 dresses in, I think, 5 days. Ina yi sai na yi breaking down na kwanta. Ranar babana ya ce, "Kaki ƙara hawa kan keken ɗinki."
Keken nan.
Kaki ƙara hawa kan keken ɗinki.
Allah sarki.
Kin gane? All because ina so ƙawaye na, ina son mutane su saka kaya.
Sa kaya, kake disappointing din su.
So, abin kenan.
And kuma kin san daɗin wannan rashin support ɗin is ba za a yi supporting ɗin nakin ba.
Sai kin zama.
The moment aka fara ganin kin zama abu, kamar yanzu mutanen da da ba sa siyan kayan ki ba, because yanzu a Hadiza Gabon ta saka kayan Hannami, ni ma sai na saka, ina so.
Automatically Funny thing kuma za ki gani kayan da ta saka, Hanami, kayan da Hadiza ta saka.
Shi nake so. Amma da kafin ki zama ki kawo
To ya za mu yi? Za ki fara biya ne saboda
Because at this point, at this point gaskiya, so friends, abokanai, yan uwa ba su san influence ɗinsu ba.
Ba su san Su akan sana'an wani.
Su kawai suna ganin kamar Maryam ce, ba wani abu ba, amma kuma yana affecting business ɗin naki sosai.
San influence ɗinsu ba. Sosai.
Saboda kamar ni personally, idan naga kina sai da abu, naga ƙawayenki ma ba sa sakawa, ko waɗanda na san suna tare da ke ba sa sakawa, ba zan so in ɗauki kuɗi na in zo in baki ba.
Gaskiya ko ni. Ko ni. Especially with this online business, Allah, in ban ga mutumin da ya san ka ya siya kayan ba, ba zan sa ba. Ko kuma mutumin da na sani. And generation umu yanzu mun zo mun zama we are so keen on buying abu on social media that we can even buy from page inda babu ma fuskan mutum.
Ba kowa.
So with scamming and everything yanzu, idan mutane sun buɗe yanzu, in ba wai mun ga mutumin da muka sani.
We trust wannan abubuwan sosai.
Ni akwai wani brand a Instagram, na manta ma na using.
Na manta, sai kwanan nan sai ringa ganin mutane suna min DM suna cewa, "Hanami, na ga kin yi message.
Ni ma na taɓa.
Eh, dan Allah Hanami, are they good? Dan Allah."
Ni ma na taɓa yi wa wasu.
Because that is the person they can reach.
Ni talla na yi wa wasu, amma sai na zama disappointed, and then sai suka dinga using wannan abin. Shi yasa misali duk abin da zaka yi ka dinga sanin, kamar yadda kika faɗa, waye yayi kaza, kuma kai ɗin ma da zaka saka, be sure cewa wa'annan like na gaskiya ne, ba wai irin wani abu ba, saboda still sunanka ne zai je ya ɓaci.
At the end of the day shi din ne dai still. So abinci, kaya, kitso, lalle, saloon, duka duk abokananmu suna yi duka. I understand wata sa'in ba mu kai quality din ko standard din abin da mutum yake so ba, but we grow. In ba ku yi supporting din mutane ba, how will they grow?
Amma yanzu ina so in tambaye ki, yaya kike ganin sana'anku a nan, musamman a Abuja, because a Abuja kike da zama, kuma irin abin da kike yi mutane da dama suna yi. Ya kike, ya abin yake, ya kasuwancin yake? Idan zaki ba wa waɗanda suke tasowa shawara, wani irin shawara zaki iya ba su?
Ni, I don't believe in saturated market. The fact that Sally tana riga, kina riga, ina riga does not mean ɗayan mu sai ya bar kasuwan ma mutum.
Cewa.
Kowa a me ake cewa, rabon shi yake ci. Kuma ba yanda za a yi a ce ni da ke abu ɗaya muke yi. It might be similar, it might be bubu, but ni da ke our style cannot be the same. Kin gane? Obviously mana with brands opening up kullum kullum kullum, kasuwan yana zuwa, but then kowa abin da Allah ya ce nashi shine nashi.
Shine nashi.
Obviously akwai problems ɗin da muke facing as business owners. Yes, I know that, but it still doesn't change the fact that business are surviving. Business are surviving. In kana so business ɗin ka yi surviving kenan. So with consistency, persistence to abin da kake yi, gaskiya alhamdulillah, yes.
Sai ka zo ka ga komai normal.
Komai zaka gani. Akwai abubuwa da yawa da zaki gani suna zuwa maka business ma yanzu ma to survive the economy and everything ma is really hard, but then with persistence zaki ga kaɗan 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 kaɗan.
A hankali.
Kaɗan kaɗan.
Eh, kaɗan kaɗan zaka gani.
Amma kin fi yin kasuwancin ki on social media koko waɗanda kike samu a fili, kamar mutanen da suke zuwa direct to the shop, sun fi na social media yawa?
Gaskiya for me yanzu I can say it's like 70-30. 70 from social media and 30 walk-ins. Yes, gaskiya. Kuma walk-ins ɗin ma za ki gani, "Oh, I cannot wait, I posting, bari in zo da kaina." Haka ne, to za su zo. So still social media ke influencing in
Business, aikin.
Walk-ins, Saboda ba kowa ne zai iya jiran delivery ba.
Jira sai an turo kawai zai iya zuwa yi.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawan da muke yi da Maryam Hannami.
Eh, wani kawai zai ce bari ya
Ku dakace mu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Za mu ci gaba.
So a businesses zaki ga yawancin mutane, ko akan social media ko a fili, a'a, an haɗu da ƙawaye, zaki ga ana complain akwai vendors inda a rude, ba su iya magana ba, ba su iya menene. Amma an ce idan ka ga laifin ɓarawo, ka ga laifin mabi sau. So menene ke naki personal experience in kin taɓa encountering customers in da are rude? Kin san wasu suna ganin dan suna baki kuɗin su kamar suna owning ɗin rayuwanki, ko kawai gani suke idan ba su baki wannan kuɗin nan ba, ba za ki ci abinci ba. Yes, customers are important, amma dai
Kowa yana
so menene experience ɗinki?
Kada ki kori naki customers.
So gaskiya akwai, mu vendors muna da problems mu, customers na da problems ɗinsu, but na customers, especially wanda ya tura maka kuɗi, inna
Kuma baka tura mishi kaya ba.
Sis, it got to a point where ina tambayan kaina if kaya is that important. Riga Is that important.
Okay.
Akwai mutumin da zai kira ki ya zagi generation uku gaba ɗaya saboda kaya. Kuma kisa ba abun takaicin. It's not like babu kayan shi fa, akwai. Ba a kawo a lokacin ba.
Amma me yasa kai ka san ga lokacin da kake son kai amfani da kaya, kuma Baka duba wani time ne kai wa mutum message in kana son kaya ba?
Ba sa dawo kamar yanzu.
Misali, mutum yana iya miki message da safe, "Ina son kaya kaza," and kuma yana expecting magic ya faru.
10 o'clock.
Maybe yana wani gari ne, baya la'akari da cewa akwai wani, maybe wani abu zai iya faruwa.
Za ki ga mutum ya min message ya ce ma Hanami, because obviously Hanami kaman magic, as you said. "Hanami, I'm going out tomorrow and I need a dress." That is why I am here.
Kamar abin da na yi miki.
Sis na every day.
Haka da na ce mata, "Gani nan zan zo Abuja, ba ni da kaya.
Every day ita na take.
Haɗo min kaya, zan zo ɗauka gobe."
But kin ga with you, send me available items. Specific abu za ta ce miki tana so. It's okay, business ne, kasuwa ne and everything. Sai na ce mata, "Okay, I don't know if it's available because I left early. So za ki iya haƙuri gobe da safe in duba?" Sai ta ce okay. 7 o'clock sai ta message, "Kin duba?"
To 7 o'clock an buɗe shaguna.
6:30 kike zuwa shop ɗin kenan.
Sai ta ce, "But I told you I was going to use the dress today." Sai na ce mata, "Yes, you did. But I said I have to confirm availability." Sai ta ce min, "But I'm like, I'm using it 7:30." Na ce, "7:30, even my staffs are not in the shop." Kaman magic.
Ha, wannan ya fi magic.
To kin ga irin wannan mutanen ko? It's not like I cannot serve you. In kika kira ni 4 o'clock in rana, kika ce mun, "Maryam, I need so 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 abu, so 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 abu."
Gobe 7:30.
Zan ce okay, to fine. Then I can work on it. Zan ce okay, to ayi mata packing, in ma akwai amendment ayi amendment and what not. Sai in tafi da shi gida. 7 o'clock ɗin nan sai in yi Bolt daga gidanmu a ɗauka kai miki. But you are expecting me in tashi daga gidanmu Ƙarfe 6 kenan.
In je.
Because already 7 you were expecting na san menene a shago. So akwai mutanen da ba they need to lose Kin gane, ba su uzuri.
Ba sa uzuri.
Mu ma muna da fara problem mu ba mu da shi ba. Akwai lokacin da zaka siya abu a ce maka babu.
Amma kin san menene problem in ku vendors, musamman ma na kaya? Sai ki ga mutum ya rubuta a page in shi yana sai da ready to wear.
Wannan ke ce.
Ni kam
Ke ce ba kina da wannan, so nawa kike ɗora riga sai in yi miki DM rigan nan, sai ki ce sold out.
To ai wannan Sold out ne.
Wani sold out.
An riga da an riga an saida shi.
To dan me ba za ki cire ba?
Amma
Allah sis, riguna sai ta sa riga sai in bi ta in ce ina son riga, sai sold out.
Sai a ce What mu vendors ki ƙara ce mu vendors.
Ki tsaya ki ji, tsaya ki Za a ce suna sai da ready to wear. Sai kin ce, sai ki zaɓa riga a page ɗin yake. Sai ki ce ina son wannan rigar. Sai a ce miki will be available in 2 to 3 weeks.
Sai an yi making?
Ready to wear?
Haka kike.
2 to 3 weeks.
Haka kike. Akwai ranar da na kira ki kika ce wai, akwai ranar da na kira ki kika ce mini wai, "Anti Hadiza, eh, kayan nan dai za su sauka daga Dubai kwana nan da kwana sati ɗaya ko 2." Haka kika ce mini. Ni kuma ko
Amma ai ba ready to wear bane ba. A baya ne in kika lura.
Eh.
Wannan fa su fa suka ce suna sai da ready to wear. Ni kan ba ku san menene ma'anar ready to wear ba. Ready to wear fa shine fa ki kira Hannami, "Gani nan ina hanya zan zo Abuja. Ba ni da kaya, ina son kaya." Sai ta tura miki already akwai waɗanda suke ƙasa. Za ki siya ki sa kamar na jikinki, ai ba booking kika yi ba.
No, but kin san me? I don't know for 2 to 3 weeks. I don't know.
To, kin gani?
But
Akwai matsalan size.
I understand.
But amma ake yi yanzu.
2 to 3 weeks for sizing? No. Kin san me? I understand what you're saying, but 2 to 3 weeks yayi yawa.
Yayi yawa.
2 to 3 weeks yayi yawa.
Pre-order kenan.
Yayi yawa.
Pre-order kenan, ba ready to wear ba.
Ko pre-order din ne 2 to 3 weeks ina daga Jerusalem za a kawo kayan. Kin gane?
Amma ni kin san
Akwai abin da sis zaki gani ki ce kina so, ba fabric in ba ni da shi because the ones I made in production ya But because
Sun kare shine sold out.
But because you said you want this.
Sun sold out manya.
In na magana da supplier na ya ce ma, "I have the fabric." Zan ya ce miki, "I can get it for you done. But ba yau zaki samu ba." Then we agree on that. Kin gane? Are you restocking? Yes, I am restocking. Can I pay for it? Sure. Then you can wait har in gama ɗinkawa.
Sai a baki.
Bada.
Sai a baki.
Again, Ba magic ba ne. Kin gane?
So shi kan shi ma supplier din yana iya ya samu, kamar misali ya ce miki gobe zan tura, there can be a problem on his part, ya zo bai tura a goben ba.
Sai an ɗinka shi. Akwai wanda za su ce miki ina da shi, send the money, you send it, a turo miki abin da ba shi ba ne. So dubu nawa ana mana wannan abin, sai kiga kin zo kina yan murya.
Yes. Da yawa. Da yawa.
Kin gane? We are all not perfect. We are not perfect. Amazon na mistake. Ƙarshe kenan suna mistake.
Ba na taba ganin wani video, wani ya je order abin nan, lens din camera, sai aka turo mu irin abin nan na ruwa ɗin nan na shan tea.
Ana mistakes. Like mutane, like you and I.
Amma ni
Su
We are
kuma
packing.
human.
A sana'a waɗanda suke nake so in yi ƙoƙari in yi magana akai, kamar ma'aikata. Ma'aikata ma suna da problem.
Workers.
Yes. Saboda sometimes clients ɗinmu, irin customers da suke zuwa su sayi abu, za ka ga an neme ka ko an haɗu da kai a wani wuri, sai a yi complain. Sai a ce ai mai aikin nan naka irin kaza ɗin nan yau he's Rude ko kuma she's rude ko wani abu haka.
Sales girls, waye waye, za ce they are rude. Sosai. Sosai. Customer service ne, muna ƙoƙari, ana ƙoƙari, kowa yana ƙoƙari, because ba wanda zai so kullum a ringa complain a kanka. Babu wanda zai so haka nan. So su wayannan mutanen su, they are just there ne to earn their kuɗi su yi tafiyan ka.
Wannan ba business ɗinsu bane ba, ba su da asara akan
Ba business ɗinsu bane.
Amma
Yawwa, ko kaɗan.
business.
sometimes idan misali you're nice to people, idan ka kyautata wa wanda ya zo, ai ka gyara aikinka ne.
True, for you, but su ba business ɗinsu ba ne. Left to them, ko ba a zo shagon ki ba shekara 100, za ki biya su kuɗi.
Wata na ƙarewa za ki biya.
Haka ne.
Exactly. But in a situation where akwai wannan customer service ɗin, sun san aikin su, sun san cewa this is what pays. In fa ba mu sai da rigar nan ba fa, ba za a biya mu salary ba.
Haka.
In fa ba a sai da rigar nan ba.
Ni na san wata, idan ta ɗauki ma'aikata suna mata aiki, amma ta gaya musu idan ba a yi ciniki ba, ba za a biya ku ba.
Ba za su biya ba.
So duk yadda za a yi
Mutane nawa?
Su san da an yi ciniki.
Su sai da riguna.
An yi ciniki, saboda za a biya su, if not ba za ka samu salary ɗinka a ƙarshen wata Kuma wallahi da gaske ne fa.
Babu. Because ba juju bane abin. Kin gane ne, is a chain. Sosai.
Saboda kin ga kai ma ka wahala, ka zo an zuba maka
Saboda za ma ka riƙa running business ɗinka on a loss.
A loss, exactly.
Kana biyan ma'aikata, kai baka yi ciniki ba.
Ga shago, ga
Ga biya rent,
ga wuta.
mai, ga wuta, ga generator. So it's too much.
Sosai.
So kawai Allah ya sa mu gane masu kasuwanci, masu zama a shaguna, sannan kuma masu saya.
Gaskiya.
Sai kuma ina so in yi magana ga customers. Saboda kana da kuɗi ka biya kuɗin riga, ba shine ba sadaki ka biya ba, iyakan kuɗin rigan ka biya. Saboda ka biya ka ba mutum kuɗi, eh, kana da mahimmanci. Without customers mutum ba zai buɗe shago ba, babu business.
Business.
Amma dai dan Allah a riƙa sanin limit a komai na rayuwa, akwai limit. Kada mutum ya riƙa kawai saboda mutum yana business ka kira shi ƙarfe 11 dare. Wasu matan aure ne, wasu suna da yara, wasu kuma suna gidan iyayensu ne, wasu ma suna bacci.
Wasu ma daga ƙarfe 10 nan sun rufe, sun yi bacci.
Sun rufe.
So in ka ce za ka yi ta insisting kana kira.
Wasu kuma personal time ɗinsu ne wannan time ɗin.
To dan Allah.
Sosai.
A yi wa juna Uzuri, sannan a fahimci juna, sannan kuma Allah ya sa mu dace.
Uzuri. True.
Ƙawaye da suke kusa da mu, mun zuba muku ido, za mu dinga kalla idan muka yi posting ba ku yi reposting ɗin abin kasuwancin mu ba.
Amma kin san funny thing in is gaba ɗaya mutanen nan da ba su yi supporting ɗinka da ba, yanzu everybody is a new business owner. Karma is coming back.
Yes. And kuma za su so fa kai ma ka yi musu, saboda a tunanin su kai ka riga ka kai wani stage da za ka iya ka taimaka nasu ya tashi.
Ka kai wani izini. Taimaka musu.
Not that way we are bashing mutane. Muna da MVPs. Muna da ƙawaye da carry our business on their heads. We see you and we appreciate you. Muna da su da yawa. We cannot start calling names. Muna da su sosai.
Sosai.
Saura ku ne da ba kwa yi. In an fara promo ɗin nan, an fara to get buy two get one free.
Get one
Ba za mu saida muku ba. Kuma in kuka zo kuka ce you need a dress.
Ai aka fara kai ƙawaye Dubai, banda ku a ciki.
Exactly. A fara girls trip babu ku dai there.
To mun gode, da fatan za ku danna mana like, ku yi subscribing, kuma ku yi comment, ku rubuta. In ma kuna da ƙawayen da ba sa
Ku rubuta sunayensu.
Ku rubuta sunansu, ku kira su a comment section.
Kada ku manta ku je ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon, inda za mu dinga kawo muku tattaunawa da za mu yi da manyan entrepreneurs da manyan influencers na social media kamar su Sali, wayanda suke ba da tips yadda za a yi rayuwa da abin nan.
Da motivational speakers.
Eh, yawwa. Mu haɗu a shirinmu na gaba. Assalamu.